Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shirin Ra'ayinka Siyasarka. Shiri ne da kan tattauna da 'yan siyasa masu fashin baki akan al'amuran siyasa, wasu lokutan har da masu gabatar da shirye-shiryen siyasa a kafafen yaɗa labarai don tattauna al'amura daban-daban da suka shafi siyasa. Yau shirin namu ya samu baƙuncin shugaban jam'iyyar ADC ta jihar Kano, wato Honorable Musa Sha'ibu Ungogo, inda za mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi zaɓen jam'iyyar APC da ta gudana a matakin jihar Kano, wanda hakan ya sa jam'iyyar ta dare gida biyu, aka samu shugabanci gida biyu a ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren da Malam Ibrahim Shekarau ke jagoranta. Honorable, barka da zuwa. Al'amuran siyasa ta fuskoki daban-daban, ya za ku iya bayyana wannan cece-kuce da ake ta fama da shi a cikin jam'iyyar APC mai mulki a jihohi daban-daban, inda aka sami zaɓuɓɓuka daga ɓangarori daban-daban?
To, jama'a, assalamu alaikum. Mun gode Allah da ya kawo mu yanzu muna raye, kuma mun ga jiya, mun ga abin da ya faru yanzu akan harkar siyasa a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Abin da ke faruwa, ita jam'iyyar APC ba za ka kira ta jam'iyya ba saboda kamar ƙungiya ce.
Gaba ɗaya ma?
Eh, saboda wani wuri ne, wani gwadabe ne da aka yi shi don wani alkawarin da ba a ɗora shi akan gaskiya ba. Farko da aka kafa ta, sai aka aro ta daga kowace jam'iyya, kowa ya kawo gudunmuwa. Sannan aka nemi gwamnoni na PDP da su kawo mata ɗauki, za a ban musu su riƙe jam'iyyu. To duk jam'iyyar da ka ɗora ta akan haka za a samu matsala. Misali, an faru da haka da Rabiu Musa Kwankwaso da Shekarau, da aka zo bayan da shi aka constitution na jam'iyyar da komai. Bayan da aka zo sai Asiwaju ya zo garin nan, zai je Jigawa, yana zaton zai iya ciwo Sule Lamido da dabarunsa lokacin da suke ta haɗa za a haɗa jam'iyya. To Allah bai sa shi Sulen ya shiga ba. Nan Malam Shekarau dama ya riga ya fara shiga, su suka kafa jam'iyyar. To ranar da Rabiu Kwankwaso ya shiga yana gwamna, sai suka ce komai sun bawa gwamna. To daga nan matsalar ta fara ta farkon faruwa.
To Honorable Ungogo yana so ya ce wai ita jam'iyyar APC ta samo wa kanta matsala ne tun daga lokacin kafawarta, kuma a ce ba a ɗora ta akan foundation ba ne wanda ke ingantacce, shine abin yake ta bibiyar ta wannan lokaci.
Ita ba kan ita jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce.
Ai kuma gashi ta kafa shugabanci. Ƙungiya tana kafa shugabancin ƙasa da jihohi.
Yana iya faruwa ko ina a duniya in aka zo da ruɗin shaiɗan, abubuwan da mutane ake magagi, mutane ga su suna zata akwai wata mafita da za ta sa su fita daga cikin ƙangin da suke ciki, sai su saki Allah, sai su kama wani, sai Allah ya ba su da wani. Abubuwan da ya faru kenan a ƙasar nan a wannan ƙarnin.
To mu dawo nan jihar Kano. Da ana ganin kamar ana zaman lafiya, ana tafiya gaba ɗaya tun daga zaɓen matakin za a ce mazaɓu har aka zo ƙananan hukumomi, sai dab da za a shiga zaɓen jiha sai aka ji Malam Ibrahim Shekarau da sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin, har ma sanatan Kano ta Kudu a wancan lokaci Kabiru Gaya, aka ruwaito cewa sun yi wani taro a Abuja, sun barranta kansu da gwamnatin jihar Kano, inda daga bisani shi sanata Kabiru Gaya ake gani kamar ya zame. A matsayinku na masu fashin baƙi, ba kwa ganin buƙata ce kawai ta gitta shi sa haka ta faru?
Tun da aka kafa jam'iyya haka aka kafa ta a saɓata juyata, kusan cewa ba ni gishiri in baka manda. Ɗora ta suka yi don wata kasuwar buƙata tasu ta kansu.
To amma ai siyasa kasuwar buƙata ce. Akwai laifi a ce dan an ɗora al'amari akan kasuwar buƙata? Ko jam'iyyar ka ta ADC ita ma kusan a ce ai kasuwar buƙata ce, tunda da ku ne akan mulki da kuma watakila ba ma a san me zai faru ba.
Wato abin da ke faruwa ba zan ka iya ganewa ba sai na baka yadda tarihin Kano yake. Tarihin Kano a taƙaice shine tun da aka kafa Kano 1900 da kusan 57 da 57 da 67.
67.
Tun da aka kafa ta, sojoji ne suka taimaki Kano, ba 'yan siyasa. Misalin da zan gaya ma, in dai magana ce ta taimakon mutane.
Taimako na aiki ko kuma na taimakon mutane a ɗaiɗaiku?
Taimakon mutane na aiki da ɗaiɗaiku. Misali, dam, dam, dam a Kano, dam kusan 20 ne da kusan huɗu. Aka raba Kano, aka ciri Jigawa, sauran kusan guda 17. Kaɗan daga ciki akwai Kafin Ciri, Challawa Goje, Ɗanbatta, Thomas, Jakara Dam, ga can a Minjibir ake ce ma Jakara Dam, da Guzu-Guzu da sauran dama-daman da muke da su, Challawa da shauransu. Tun da aka yi sojoji ne suka yi su, ko yashe su ma 'yan siyasa ba taɓa yi ba. Kaga babu maganar taimakon mutanen gari, kuma sannan ana cewa za a taimaki mutane a yi noma.
To yanzu ciyaman ɗin ADC na so ya ce ku 'yan siyasa kun gaza kenan.
Ai in ita gaskiya wata kare ce kawai. Da ba dan siyasa ba da ƙasar mu ta lalace.
To amma ana ganin Alhaji Muhammad Abubakar Rimi ya yi bakin ƙoƙarinsa a jihar Kano nan. In ka cire Audu Baƙon da ake magana shi zamanin soja ne, kuma abubuwa ba irin na wannan zamani ba ne. Alhaji Abubakar Rimi da ya zo ya yi bakin ƙoƙarinsa. Ba ka ganin ya kamata a cira masa tuta?
Eh, ai ba ka cewa gabaki ɗaya an lalace, shi ma akwai kuskurensa na ɗan adam. Amma in ka taho yanzu misali kana maganar Rimi a baya, to an yi kwanan nan an yi Malam Ibrahim Shekarau akan mutane suke cewa human Gina al'umma kamar yadda ake faɗa da Turanci.
Gina al'umma. Gina al'umma. Human development.
Human development. To akan gina al'umma babu wani ɗan siyasa da ya gina al'umma a jihar Kano ko a Najeriya. Zan baka misali. Idan ka ɗauko duk masu arzikinmu a Kano, in ka cire mutum biyu, ba zan faɗi sunansu ba, da arziki aka same su. Amma duk wanda ya taso da wanda suke kwangila yanzu da wanda suka ƙasaita, sojoji ne suka ɗaga su suka kai matsayin da suke. Ina so in gaya ma akwai wani tuwon siyarwa ma yake. Abincin siyarwa yake, sojoji ne suka ɗaga shi. Yanzu duk inda ka zagaya a jihar Arewa babu inda ba shi da gidan abinci. Sojoji.
To amma ɗan jihar Kano ne wannan?
Ba sai Kano ba, ina gaya ma Kano da Najeriya.
To yanzu a matsayinka na ɗan siyasa, sai kuma aga kamar kana yaba wa soja wanda ake cewa wai lalataccen mulkin dimokuraɗiyya ya fi mulkin soja dukkansa.
Wanda ya faɗa wani filosofa ne da iya ra'ayinsa kenan. Amma da ya zo Kano ya ga illar gwamnatin siyasa, ai da ma bai faɗa haka ba. Ya zo wanda ya kawo Karl Marx ne ko Abraham Lincoln ko wani tunanin Bature ne da ya iya ariyarsa ta Turanci. Amma a nan bari in ɗauko ma misali ɗaya inda za ka san mun samu asara a zuwan dimokuraɗiyya akan harkar ilimi. Ba su ba wa ilimi muhimmanci ba dukkaninsu.
To wani za mu samu lokaci sai mu tattauna akan wannan gaɓar. Yanzu mu kalli batun da muke yi na wutar da ta kama ganga-ganga a cikin jam'iyyar APC.
Wato wannan wuta da ta kama dama muna sauraron ta, ai lokaci ne. Duk lokacin da misali muke yin aka ɗora wa kamar misali da wutar lantarki, in aka ɗora wa transformer lodi lodi yawa, dole sai jamfa ta sauka. Musamman tafiya irin waɗannan da mutanen da suna da mabambantan ra'ayi, kuma harka ta APC harka ce wata iri ta ci mu ci. To da zarar wani ya fi wani ci, to abin da zai faru kenan, saboda wuri ne da aka gina shi akan bukatu na wasu mutane don ra'ayinsu, ba dan jam'iyya a zo a ciyar da mutane gaba ba. Ba su da tsarin tafikar da mutane dukkaninsu. Kaga yadda ake ta shan matsala da su a jiha. Sun naɗa ciyamomin local government. A daga nan Kano ake naɗa ciyaman ɗin da yake mazaɓata. Daga nan ciyaman ɗin ake, daga nan Kano ake naɗa kansila, wanda ba haka ba ne da.
Ba ka ganin ta al'ada ce ta yadda ta zo a wannan zamani na siyasa, duk jam'iyyar take da mulki a jiha ita ke kwanta kuma ta ƙyanƙyashe gaba ɗaya, ba ta barin bargurbi, kamar yadda suke bayyana cewa kaza ce take yin ƙwai kuma ta ƙyanƙyashe baki ɗaya, ba wai jihar Kano ba kaɗai. Amma kalli duk jihohin nan da suke faɗin Najeriya, da wahala ka samu jihar da take ɗaga wa jam'iyya adawa ƙafa akan maganar zaɓen ƙananan hukumomi.
Wato to da aka yi haka yanzu ga abin da ya faru kenan. Yanzu wannan abin da ke faruwa a junansu, an yi an cutar da waɗanda 'yan hamayya. To yau ta ƙare, yau su da kansu yi wa kansu jafa'i da alkaba'i kowa. In ka ji abin da ya faru a wannan satin, wannan abin da ke tambaya ta, za ka yi mamaki da waɗanda ma ake faɗa da dalilin da ake ma yin faɗa. Shi fa dalilin ma ba shi da dalili.
To, a ce ba
Shugaban tafiya ne, mai gida ne a cikin gilas, sai ce a zo a yi wasan jifa. Kai da ba ka da kanti ko fuloti, sai dai kaɗanya, sai dai ka fita jeji, in kaɗanya ta zubo ka ebo ka je a karya a gidanka, sannan kai za a ce a zauna lafiya?
To yanzu me hasashen ka? Yanzu ga Malam Ibrahim Shekarau da Sanata Barau Jibrin, sanatoci guda biyu sun ja daga, sun kafa shugabancin su ƙarƙashin Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Ga ita gwamnatin jihar Kano ta kafa nata ƙarƙashin Abdullahi Abbas. To, yaya kake ganin Tafiyar za ta kasance?
Ai ba wani abu ba ne sabo. Wannan tafiyar dama gajeriyar tafiya ce. Tafiya ce ta mutanen da ba su iya yaƙi ba, kuma sai wannan abin ya same su. Ko meye zai faru a Kano, ka san dai ko me zai faru, wa'annan mutanen sai sun faɗi.
Yanzu a ce Malam Ibrahim Shekarau bai iya yaƙi ba, mutumin da ya gwamna sau biyu a jere, shine mutum na farko da ya fara yin gwamnan Kano sau biyu a jere, kuma shine mutumin na farko da ya karɓi gwamnati a hannun gwamnati mai ci. Sannan shi kuma Abdullahi Umar Ganduje mutum ne fa da shi ma ya gwamna, ya mataimakin gwamna sau biyu, ya gwamna sau biyu, har ma da irin wani iya cin zaɓe da ba taɓa ganin irinsa a ƙasar nan ba, kuma a ce ba ƙwararru ba ne a ɓangaren siyasa.
Za ka haɗa shi da Malam Aminu? Za ka haɗa shi da Alhaji Abubakar Rimi? Dukkaninsu ka san waɗancan suna iya yaƙi ko ba takobi. Amma gazawar shine da in ka kalli Rabi'u Kwankwaso, ka kalli Malam Ibrahim Shekarau, za ka ga sun yi kwamishinoni, sun yi kwamishinoninsu, sun yi advisor, sun yi SASA. Za ka ga mafi akasari in ka je za ka rabi daga cikin ko ya fi rabi ko kaso 80 ba sa tare da su. Dukkaninsu laifin waɗannan SASA da kwamishinonin ne. Haka in ka tafi tafiyar Rabi'u Kwankwaso, idan ka je za ka ga kaso 80 na cikin mutane suke bin sa sun dawo suna bin wannan, kafin shi ma wannan ɗin ya sauka ya juya ba sai gaba.
To ba ka gani azumi ne da ba 'yan siyasa ba kwa iyawa?
Ba haka ba ne. An ɗora abin nan akan ba daidai ba, don a yi mutane aiki ba, don bukatu, a sai mota, a yi gida, a yi aure, a mallaki dukiya irin wannan, don wannan suke siyasa, ba don a taimaki mutane ba. Kuma kullum ina gaya ma, abu biyu zan ɗauko maka, abu ɗaya zan ɗauko ma a garin nan, za ka rena su su uku. Shine ka ɗauko min misali daga ƙofar gidan gwamna zuwa ƙofar Nasarawa. Kilomita 2 ne. Malam Shekarau ya zo ya raba titin nan uku nan uku.
Me aka yi titi?
Aka yi titi, ya gayyato Julius Berger. Bega suka zo 'yan ƙasar waje suka yi titin.
Kamar dai ɗan tata an sawo.
Ɗan tata an sawo.
Ɗan tata an sawo.
Ɗan haka, ɗan tata an sawo ne suka zo suka yi aikin naira biliyan 2. Suka tafi. Rabi'u Kwankwaso Allah ya kawo shi, sai ya zo sai ya ɗora gada naira biliyan 10, ya gayyato 'yan Chinese suka yi gada akan wannan titi. Sai shi ma ya tafi. Sai Allah ya kawo Injiniya Dr.
Ganduje.
Umar Ganduje, shi kuma sai fara sa motar a kan titin ɗan kunne da awarwaro. Ya ga ba zai yi ba, sai ɗan matso jikin dangi, sai aka yi gadar biliyan 8.
To
ɗan tsaya ka. Wannan titin shi shi kaɗai biliyan 2, biliyan 10, biliyan 8. Idan ka haɗa za ka ga ba a saka kan ilimi ko noma ba. Tun da aka yi Kano duk ina da budget, ina ma da handing over duk gwamnonin nan. Kuma yanzu abin kunya ma, ka je yanzu ƙarƙashin gada, yanzu na wuce ta ƙarƙashin gada, za ka tara 'yan garo na sai da ruwa a ƙarƙashin gada naira 30 jarka ɗaya. A hankali ne wannan? Baka ba mutane garin ruwa ba, kai musu gada.
Amma yanzu gadar ba ga Malam Shekarau shi ya gina wani katafaren gidan ruwa.
Yanzu gadar barkaji ai ba gama ba, haka aka tafi aka bari. Kuma ba sa ci gaba, saboda su zato suke su ci gaba da aikin wani haramun ne, gara su ƙirƙiri aiki na kashe kuɗi.
To amma Ganduje fa ya ce shi aikin ya fara ne daga aikin kakansa zuwa na babansa, shi ma kuma ya ɗora da nashi.
Wannan wasa Hausa ne.
To.
Wasa Hausa ne, ai faɗa ce kuma zai faɗa zai aji ya kuma saba irin wannan, ba wai wani abu ne da duk ƙasar nan an san
Wani mu kuma dawowa kan maganar dai jam'iyyar APC nan, wanda shine abin da yake faruwa. Menene hasashen ku? Kuna ganin cewa wannan abin da yake faruwa a jam'iyyar APC, wacce madafa zai kai jam'iyyar, ko kuma wani yanayi zai iya kai jam'iyyar?
Jam'iyyar tashin gishirin Andrews za ta yi. Ka taɓa siyan Andrews? Gishirin Andrews. In ka zuba shi zai tashi fu, sannan zai sake yadda ka ga haka haka zai fito. Wannan duk abubuwan da suka yi da sun ɗauko mutanen ƙasar ma ba ma ƙasar waje ba. Duk wannan titunan da wannan abu mutanen garin nan za su yi. Duk 'yan kwangilan da kake ji in suka ba su to ba sa so saboda suna wani shiri da su. An kashe billions, millions of naira akan titi kilomita 2. Shi ma kaga tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso ya ba da kilomita 5 5 a ƙananan hukumomi 44, naira gabaki ɗaya naira biliyan 88. In ka je za ka tarar ko kaso 25 ba a yi ba, an yi an gama an babari.
Amma ku gashi nan an yi titi ya ratsa ta garin ku babba.
Sannan ina mai tabbatar ma da cewa ba su saka wannan akan harkar ilimi ba. Don ilimi da suke faɗa, ilimi kyauta, ilimi mai da gangan suke wasan Hausa ne, ba gaskiya ba ne. Ni a ƙaramar hukumar da na fito a ƙasar Rimin Kebe, akwai ɗaki aji ƙwaya ɗaya da yaro 425 a ciki. A waje malami yake tsaya rajista tara. A waje yake tsaya rajista tara, sai ya tsaya a waje sai ya ce, "Ku nawa ne?" Sai su ce, "Mu 200 ne da ishirin da wani abu."
Wannan a ƙasar da na fito kuma sannan sun ce ilimi kyauta, ka kalle da suke da sun taimaki kansu, sun ba wa 'yan kwangilan an sai siminti a hannun mutanen mu, kusa da sauransu da komai aka siya aka yi economy kai ya shi da simintin aka siya, ledar simintin takardar za ta tafi ƙauyen mu, za a yi tsire-tsire, zai amfani da ita, mai balangu, mai maganin gargajiya. Economy sai an sai akalla to Chinese aka ɗauko tsintsiyar shara ma daga garin su suka zo da ita. Da ba dan ma suna tsoro ka a sace su wasu Chinese ba, da motar yashi za su dinga shiga ƙauye suna tuƙawa suna zuwa su haka aka ɗebi kuɗin Kano aka zubar da su. Ba daidai ba ne.
To Honorable Ungogo, duk wannan maganar da kake ta yi magana ce dai ta duka dai 'yan siyasa ne ake sabar ta juyarta daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya. Kai ma wataran za ka iya samun kanka a ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyya.
Haka, haka.
Kuma batu da kai na ba da ayyuka, ai sai a cewa kamar gwamnatin Kwankwaso ta gina ajujuwa da yawa. So ba ka ganin wannan ajujuwa da ta gina ya rage irin wannan cunkoson da kake faɗi?
Ko Malam Shekarau ina da handing over su, dukkan suna da handing over su. Akwai abin da ake kwakwazo, akwai abin da ake yayatawa, akwai abin da sai an rubutu. Akwai yanzu dam da Abdu Bako ya yi dam dam guda kusan 20 da wani abu da su da Sani Bello sun rubuta sunansa, akwai wanda aka rubuta Audu Bako ko sunan matarsa an rubuta Ladi. Tunda ita ma tana da fawa lokacin, tana da ƙarfi, har ɗan jinjirin zaki take riƙewa tana ƙasa ita lokacin, ita ma tana da ƙarfi. Ba kuto ba su yi wannan ba, ba wannan ba ne abin tunani. A yi aiki don mutan Kano. Har yanzu in ka je ƙasar mu da mutane suna cikin bala'i da masifa da ƙirdo da yunwa, saboda me? Ba a nema musu gwadaban yadda za su yi ba. Abin da ɗan siyasa yake so ya zo ya baka kuɗi, ka ɗan yi aure, ka sayi mota, ka je ka rako ka faɗa da mutanen ƙauye.
Honorable Shu'aibu Ungogo, saboda lokaci mu ƙarƙare, a irin naku hangen na 'yan siyasa, me kuke hango makoman jam'iyyar APC? Kasancewar musamman a nan jihar Kano ga waɗannan wannan mashahuran 'yan siyasa ko kuma a ce jigajigan jam'iyyar APC guda biyu ko uku sun ja daga, biyu sun ja daga a waje ɗaya, shi kuma mai gwamnati ya ja daga.
To ban katse ka ba, ita APC dan Buhari aka yi ta. Buhari ya gama shekarunsa, Allah ya bashi lafiya ya koma gida. Ba jam'iyya ba ce, an yi ta ne da wata manufa. Mu ko jam'iyya muke, kuma ko gobe jam'iyya za a yi. Zai tafi za ka gani ko waye su za ka gane ya ake neman mutane. Tun da ya tsaya zaɓe da ƙuri'a miliyan 12 ke yawo. Shekarar tsayuwarsa 12, in ka irga haka 12, 12. Sai da aka haɗu ya samo gwamnonin nan ƙwaya biyar da suka haɗe ƙuri'a uku ta ƙaru miliyan 15. Ka tsaya ka gani in APC duk wuri-wurinsu 2023 ga mu ga su. Wanda ya fasa ba a tsoron fitowar rana da faɗuwarta.
Jama'a masu kallon mu, a madadin shi baƙon namu na yau, Honorable Musa Shu'aibu Ungogo, zan so kai sallama da masu kallon mu kafin a rufe.
Allah ya yi wa kowa albarka. Kuma Sa'adu Zungur ya faɗi magana yau shekararsa 50 da wani abu a ƙasa. Ya ce hakkinmu ne mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyarku za ta zamo kuka gaba da nadama mai ƙin gaskiya.
To, a madadin shi wannan baƙon namu, ni Abba Hamis Sani da na jagoranci shirin da dukkanin abokan aiki da suka yi ɗawainiya har shirin ya zo gare ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Base TV a koda yaushe.